Ya ɓace maka daga baya sai ka tsince shi, in dai ya mutu, manzo sallama ya ce ka ci, sai dai idan ya fara wari. In ya fara wari ba ka ci ba. Shine inda muka tsaya. To za mu tashi hadisi na gaba.
وعن عائشة رضي الله عنها.
Daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
أن قوما قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم.
Lallai waɗansu mutane suka ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama:
إن قوما يأتوننا باللحم.
Lallai akwai waɗansu mutane, in ji sayyidatina Aisha, ta ce suna zuwa mana da nama. Waɗannan mutanen ba a bayyana sunansu ba, ba a faɗe su suwana ne suwana ko suwana ba, an ɓoye sunan nasu, amma dai waɗansu mutane a farkon musulunci, a farkon musulunci kuma musulmai ne, suna zuwa wajen Nana Aisha da sauran, sai su zo musu da nama.
لا ندري.
Ta ce
أذكروا اسم الله عليه أم لا.
Da suka kawo naman a yanke, mu ba mu sani ba sun ambaci sunan Allah da za su yanka ko ba su ambaci sunan Allah ba, ba mu sani ba, saboda farkon musulunci ne, sun ma san ana yin bismillah in za a yanka ko ba su sani ba.
فقال.
Saboda wayannan mutanen kanu hadisi ahadin bil Islami, wato ba su daɗe da shiga musulunci ba, ko hadisai ahadin bil kufri, ba su daɗe da rabuwarsu da kafirci ba. A wata ruwayan hadisi ahadin bi shirkin, wata ruwayar ba su daɗe da barin shirka ba, a wata ruwayar hadisai ahadin bil jahiliyati, ba su daɗe da barin jahiliya ba. Saboda haka yanzu sun kawo mana nama, ba mu sani ba sun san ana kiran sunan Allah in za a yanka ko ba su sani ba, amma dai mu sun kawo mana nama.
فقال.
Sai kuwa Annabi sallama ya ce da ita:
سموا الله عليه أنتم وكلوه.
In sun kawo irin wa'annan mutanen, to ku ku ambaci Allah in za ku ci, sai ku ci nama. Shikenan, in ma dai ba su yanka ba, ko kun yanka daga baya kun ci naman. Imam al-Bukhari ya rawaici wannan hadisin. Wannan a farkon musulunci ne, in jina na Aisha yadda take faɗa.
وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه.
Shi yasa shi musulmi, yadda Ibn Abdul Barr yake faɗa, sai ce la yazunnu bil muslimi gairul, wato ainihin ba a zata a wajen musulmi in ba abun kirki ba. In an ga musulmi yayi wani abu ba na kirki ba, to shine za a yi mamaki. Amma in yayi abu na nagarta, to dama sifarsa ce, ɗabi'arsa ce, haka kuma ake sa masa. Shi yasa yanzu da musulmai ne da suka zo da wannan nama, sai a kaddara musu alkhairi cewa ai kawai sun ambaci sunan Allah. In ma dai ba su ambata ba, to ko ku kira sunan Allah sai ku ci. Shikenan, magana ta ƙare.
وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه.
Daga Abdullahi dan Mugaffal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحزب.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana jifa da dutse. Mutum zai kalli abin farauta, maimakon ya harbi da gwafa ko ya harbi da basusa ko ya harbi da bindiga, sai ya ɗauki dutse ya ce zai bugi wannan abin farautar. To Annabi sallama ya hana haka.
وقال.
Annabi yana cewa:
إنها لا تصيد صيدا.
Ai dutse ko jifa ba a farauta da shi, ba a farauta da dutse.
ولا تنكو عدوا.
Kuma ba ta maganin maki.
ولكنها تكسر السن.
Ita dutse in kun jefa, ƙarshen da zai taɓa Allah mutum haƙuri.
وتفقع العين.
Ko ta cire wa mutum idanu.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin. Shi yasa shi wannan hadisin ya kawo shi ne daga ɗayan abubuwa guda uku wanda ake yin wannan da su a farauta ta hanyar wato ainihin kisa ga abin farauta. Ko dai a yi amfani da abu mai nauyi kuma mai kaifi. To shi dutse bai da kaifi, sai dai nauyi. To idan nauyi ne ya kashe abin farauta, haramun ne a ci. Ana kashe farauta ne da kaifin abin da aka harba mata. Shi yasa malamai suka samu saɓani, yaya matsayin harbin abin farauta da bindiga? Shin ka harbe shi da bindiga, nauyin abin da ka harba ne ya kashe shi, ko kaifin abin da aka harba ne daga jikin bindigar da ya fita ya kashe abin yankan naka, abin farautar taka? Ina fata an gane. So da shi dutse ai da hannu babban dan yatsa ko wannan haka zaka ɗauka ko kai haka kace zaka jefa, to wannan haramun ne. Ko in an yi irin wannan, ba a cin abin farautar da aka jefe shi ya mutu, sai dai in harbarsa aka yi, kamar basusa Ko bindiga a wajen wasu malaman.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Ibn Abbas, Allah ya kare da gare su, ya ce Annabi sallama ya ce:
لا لا تتخذوا شيئا فيه الروح غرضا.
Kada ku ɗauki abin da yake da numfashi, yake motsi, yake da rai, ku ɗauke shi wani karan bara idan za ku kashe shi. Ma'ana ku ta wasa da shi, kuna azabtar da shi, kuna wahalar da shi kafin ku kashe shi. Kar ku yi haka, kar ku yi haka. Hadisi zai zo a nan gaba, manzo sallama yana cewa idan ɗayan ku zai kisa ko fal yusinil qitlata wa iza zabahatun, manzo sallama ya ce ku wasa abin yankan ku don ku hutar da abin da za ku yanka. Haka manzo Allah ya ba da. To da haka wannan yana ƙara nuna mana kada ka wahalar da dabbar da zaka kashe ko zaka yanka kafin ka yanka ta. Kai ta ji mata rai cewa ta san mutuwa za ta.
رواه مسلم.
Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin.
وعن كعب بن مالك رضي الله
Daga Ka'ab bin Malikin, Allah ya kare yadda gare shi,
أن امرأة ذبحت شاة بحجر.
Akwai wata mace zamanin Annabi sai ta yanka akuya da dutse, ta samu bakin dutse ta gigara ta gigara sai da ta yanka mata wuya.
نعم. فسئل النبي صلى الله عليه
Aka tambayi manzo Allah sallama, to me matsayin wannan, a ci ko ba a ci ba?
فأمر بأكلها.
Annabi sai ya ce ku ci in dai an yanka jini ya zuba. Duk abin da aka yanka ya halatta, duk abin da aka yanka da shi banda abu guda biyu, shine farce da haƙori, ba a yanka da su. Amma dan ka sami wata basallarka ko rezarka ko almakashinka ko wuka ko wani abu mai kaifi, kai ko da katako ne, in dai yana da kaifin da zai yanka majinaciya jini ya zuba, to ya halatta a ci wannan yankan. Yasa wannan abin da aka yi ba laifi ba ne ba. Za sallama da aka tambaye shi ce ba damuwa, kowa ku ci, tunda dai da dutse ta yanka, amma dai ba ta yi abin da ake so ba. Shine idan za ku yi yanka ku kyautata yankan ku, kaga a sa abu mai kaifi wanda lokaci ɗaya zai ihsani ne ba ta yi ba, amma bai haramta ba ta cin namun ba.
رواه البخاري.
Al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin.
وعن رافع بن خديج
Daga Rafi'u dan Khadijin, Allah ya kare da gare shi, ya ce
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma Rafi'u ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce:
نعم. ما أنهرم الدم وذكر اسم الله عليه فكل.
Duk dabbar da aka yanka ta har aka zubar da jininta ya zuba, Annabi sallama ya ce kwa iya cin namanta, kuma idan an ambaci sunan Allah a wajen yankanta, to ko da me aka yanka sai ku ci.
نعم. ليس السن.
Kaji ba? To shikenan ma kaji, banda haƙori da farci.
أما السن
Fa azam, ai shi kam wato haƙori kamar ƙashi ne, kamar ƙashi ne a jikin mutum.
نعم. وأما الظفر
Farce kuwa to shine kamar wuƙa ta mutanen Habasha, bai dace a yanka da shi ba.
نعم.
Bai dace a riƙa yin yanka da dabba irin a yanka dabba da wato ainihin haƙori ko baki ko farce ba. Amma duk abin da aka yanka in dai jinin ya kwarara a ƙasa shikenan. To da shi wannan jinin shi yake haramta dabba, shi yasa ba a san mushe, domin ai dabbar da aka yanka ai mutuwa take yi. To wadda ta yi mushe fa ita ma ai mutuwa ta yi. To me bambancin cin wannan dabbar da ita wancan dabbar? Ita wannan dabbar an zubar da wannan jinin da yake jikinta, wanda shine me? Shine cutar, wanda cinta da wannan jinin yana sabauta cututtuka iri-iri. To da yana daga likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zubar da jinin da yake jikinta, an zubar da jinin, wannan cutar mara kyan jinin duk ya zuba, to da za ta ci sai a ci lafiya. Ina fata an gane.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال.
To kwanan za mu kwana, hadisan da yawa ko sai mu kwana nan. Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin cewa baya halatta a yanka dabba da farce ko da haƙori, baya halatta. Amma duk da abin da aka yanka ya halatta a ci. Allah ba mu fahimta. Masalli ala
ولا إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Na'am.
بسم الله الرحمن
To bismillahir rahmanir rahim.
نعم. ويستحب أن يكفن الميت.
Muna babun wankan gawa ko tajhizi na gawa bayan an mutu. Wala ya ce wa yustahabbu, an so an yukaffanal mayyitu fi wutiri salasata aswabin. An so mamaci ai masa likafani da wutiri. Ma'ana ai masa likafani da abin da yake mara. Fi salasa aswabin, ai masa tufafi har guda uku, a sa masa tufafi guda uku.
أو خمسة.
Ko kuma ai masa tufafi da tufafi guda biyar.
أو سبعة.
Ko ai masa da tufafi da guda bakwai.
نعم. وما جعل له من أجرة
Duk
وعمامة.
Duk abinda aka sawa mamaci daga riga ko kwarjalle da rawani.
فذلك محسوب في عدد الأثواب الوتر.
To ana lissafa shi daga cikin abin da ake lissafa wuturinsa. Kaga za a ce an sa masa riga, an ɗaura masa zani biyu, an sa masa rawani, to haka yayi. To a iya yin biyar, sai zama an sa rawani, an sa riga, an sa zani guda uku, sai zama an binne shi da abu guda nawa? Guda biyar. Haka ake. A iya yin bakwai, shine a sa masa riga ɗaya, a sa masa rawaninsa, sai kuma a sa masa lifafa wanda za a nannaɗe shi da shi, sai ya zamanto guda biyar, sai ya zama an lulluɓe shi da abu guda bakwai kenan. Ba wai a sa riga bakwai, zanin bakwai, rawani bakwai, ba haka ake nufi ba. Yawwa.
وقد كفن النبي صلى الله عليه وسلم في ثلاثة أثواب.
To amma dai manzo Allah sallama an yi masa likafani da tufafi guda uku, kuma farin tufafi aka binne manzon Allah na garin Suhuliya. Udrija fiha idraja, wanda aka sa annabi sallama aka lulluɓe shi da ita sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da auduga ake so, wato zabi ko yadi wanda yake mai auduga, da shi akan so a lulluɓe gawa, sai ya zamo daga na auduga a maimakon na kattani. Sannan ya zamana an binne shi a tufafi guda uku yafi. Sannan ana so ya zamanto kuma fari ne tufafin da za a binne gawa. Sannan ana so a shafa wa wannan zanin ko likkafanin turare, amma ba a son a ce za a rina wannan a rina shi. Ana son fari kuma ya zamanto da turare a cikinsa. Sannan an so ya zamo wuturi, wato mara, kamar yadda aka rawaito an binne manzo Allah sallama da wa'annan tufafi guda uku mara.
ولا بأس أن يقمص الميت.
Wani malami yake cewa alkafnu min qutnin wa min kattani, ninke turare misali an tsoma shi a cikin turare, a so ake dai a fesa turare a jikinsa. Shi hikimar fesa turare zai hana ƙwari saurin zuwa inda mamaci yake, zai hana. Shi yasa za ga an mutum ya mutu za a sa masa turare a masallatar kasa, sannan za a sa masa akan hancinsa wajen auduga da kuma kunne da kuma baki da akan sa mutum. To wannan ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne, ana yin haka, kuma yana hana ƙwari yawan saurin zuwa inda gawa take, yawan kusantar gawa. To ƙwari suna ɗan nesa saboda ƙanshin turaren da kuma shi wanda aka sa masa a jikinsa. So da haka ana so a sa wa gawa haka.
ولا بأس أن يقمص الميت ويعمم.
Ba laifi a sa wa mamaci riga kuma a ɗora masa rawani.
وينبغي أن يحنط.
Kuma ya dace a ce mamaci an shafa masa turare, an shafa masa turare mai daɗi kuma mai ƙarfi, tana kaji ana kamar turaren gawa. Turare mai ƙarfi wanda zai dinga abin nan ɗin mutane. To ba laifi a sa irin wannan turaren.
ويجعل الحنوط بين أظفاره.
Kaji ba? A sa turaren a cikin jikinsa, a jikinsa, a sa turaren a hammatarsa, a sa turare a wato ainihin gwiwoyinsa da duk wata gaba ta jikinsa, a shashafa masa turare.
ومواضع السجود.
Kaji duk ma inda yake yin sallah yake sujjada an so a sa turare a waje. An so a sa masa turare a irin wannan gurin. To haka ake so a yi wa mamaci. Guraren da ake sujjada kamar goshinsa, hannunsa, ƙafafunsa, gwiwoyinsa, gefen 'yan yatsunsa, sannan a sa masa likkafanin da yake an fesa turare a cikinsa. Wannan shine abin da ake so, amma ba a ce ga adadin abin da ake nema ba. Babban abin da ake so dai na wajibi a suturce al'auran mamaci.
A suturce al'auran mamaci shine muhimmin abin da ake nema wajen suturce al'auran mamaci, a suturce masa. Ita ko mace lallai lallai ba iya al'aura ba, duk jikinta so ake a rufe. Sannan in zai yi a mata likkafanin da ba zai ɗaga wata alama a jikinta ba, kamar a gane nan kirjinta ne ko kuma nan mazaunanta ne. To in dai zai yi likkafanin da za a yi tudun da zai daidaita ta. Shi yasa ma aka ce idan an zo batun sallah za mu ji cewa ita mace an so liman ya tsaya daidai kirjinta in zai mata sallah. Idan namiji ne sai liman ya tsaya a tsakiyarsa daidai al'aurarsa. Duka wannan saboda shaiɗan yakan yi wasa da gawa sai ya rayawa mamu da suke baya wani abu. To idan liman ya rufe gaban wannan ita mamaciyar, in mace ce ya zo wajen kirjinta, to sai ya zamanto ya hana mamu kallon ita wannan gawar ko wannan gurin. To haka shi ma al'auran namiji, wani za gan an yi din za ga al'aurar tasa wataƙila alamun gashi, to wani liman ya tsaya a daidai gurin sai ya hana masa cewa a gano masa wannan al'aurar tasa. To ta yana da wata lalura wanda ba kowa ya sani ba, to kuma mutuwarsa sai ta zama to tsaraici ce a gare shi. To shi yasa duk aka tsara irin wannan. To ana so da ita mace a suturce ta gabaki ɗayanta, duk gabaki ɗayanta, tun daga kanta har kafafunta, ko ina a jikinta so ake a suturce ta dan tana halin gawa. To wajibi a suturce ta a wato ainihin lokacin da za a yi suturta ta. Allah ya suturta mu. To alhamdulillah. Sai mu tashi la yughsalu shahidu, ba a wanke shahidi, amma shahidan kamar yadda za mu ji hawa hawa ne, iri iri ne. Allahumma salli ala Dongule qawal khatim lima sabaqana asr wala di ila siratikal mustaqim wa ala haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب الوالي العادل.
Babi da zai mana bayani akan shugaba wanda yake adali. Shugaba wanda yake adali.
قال الله تعالى.
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان.
Lallai kam Allah tabaraka ta'ala ya umarce mu da mu adalci, ya umarce mu da mu kyautata wa bayinsa. Al'adal wal ihsan, a kyautata wa bayi, sannan ya umarce mu da lallai mu tsaya mu adalci.
وقال تعالى.
Allah tabaraka ta'ala ya ce
وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Lallai al'umma ku yi wa kanku adalci, Allah ta'ala yana son masu adalci. Ku yi adalci, Allah yana son mutane masu adalci.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Shi yasa babu wani abu da al'umma za ta wanzu da shi cikin zaman lafiya kamar adalci. Duk kafircin kafiri in dai zai adalci, ma'ana adalci ajiye abu a mahallinsa shine adalci. Ajiye abu a mahallinsa shine adalci. To in dai shugaba zai adalci, to al'umma za ta zauna lafiya. Shi yasa aka ce adalcin shugaba na kwana ɗaya ya fi ruwan sama na kwana 40 amfani a cikin al'umma. Ya yi adalci a kwana guda, to al'ummar da za ta amfana da wannan adalcin nasa ya fi ruwan saman da za a yi kwana 40 da shi. Shi yasa aka rawaita waje an sayyidul waral adnani mallahu da'awatun falis sultan. An za sallama ya ce in kuna da wata addu'a da kuka ɓoye kuke so Allah ya karɓa, to in kun tashi za ku yi shugaban ku addu'a. Shi wannan shugaban in kuka yi masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya karfafe shi, to wanda ke cikin gida ma sai ya amfana da wannan adalcin nasa. Wanda ke cikin gida sai ya amfana da wannan adalcin. To galibi sai muke samun rashin adalci a cikin abubuwa, kuma tun daga sama har ƙasa haka abin yake tafiya. Sai dai Allah ya azurta mu da adalai.
وعن أبي هريرة رضي الله
Sayyidina Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama Annabi ya ce
عن النبي سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله.
Mutum bakwai suna daga cikin wanda Allah yake sa su a inuwa al'arshi a ranar da ba wata inuwa in ba wannan inuwar ba. Mutum bakwai suna ciki.
إمام عادل.
Na farko, shugaba adali.
وشاب نشأ في عبادة الله تعالى.
Shugaba adali wanda Allah tabaraka ta'ala ya sanya tausayi da jin kai da rahama da tausayi a cikin zuciyarsa da kuma ƙoƙarin kamantawa. To wannan shugaban wanda zai ƙi ci don al'ummarsa ta rayu, irin sai na Umaru, Allah ya ƙare da gare shi, wanda yake yawo da abinci a baya yana neman gidan da basu ci abinci bai ba su. Haka nan sai na Umar dan Abdul Aziz, wanda yake yawo kusufa kusufa yana neman wanda basu ci abinci ba a taimaka musu, wanda yake neman ɗauki a kai masa. Har in ya zo zai kwanta ya kuka, ya kuka da daddare, ya ce Allah, wannan shine abin da zan iya yi, abin da kuma ban gani ba, ko kaina bai kai ba, ko hankali na bai kai ba, Allah kaka kama ni da shi. Sai ya yi kuka sannan ya bacci. To shugaba adali. Wa shabun, na biyu, saurayi matashi.
نشأ في عبادة الله.
Wanda ya taso ya rayu a cikin bin Allah. Saurayi matashi wanda ya rayu cikin bin Allah.
ورجل قلبه معلق في المساجد.
Saurayi wanda ka san abubba suna fusgarsa a rayuwa, suna kiftarsa. Wani bawan Allah ya ga wani kabari an sa 1915 rasuwarsa, shi kuma sanda ya rasu yana shekara 25 kwata-kwata a rayuwarsa. Yau kuma da ake maganar shekara kusan 101 da mutuwarsa ake magana, yau shekara 100 da mutuwarsa. In ka lissafa sai ka ga duka rayuwar da ya yi a duniya ya yi shekara 6 ko 17 ko 18 a matsayin balaga. Ya rayu shekara 25, shekara 7 kenan fa ya rayu a matsayin baligi da hisabi da abin da Allah zai masa a rayuwarsa. To yanzu kuma gashi shekara 100 a ƙasa, har yanzu ta tashi alkiyama ba, har yanzu ta tashi alkiyama ba. So da rayuwar taƙaitacciya ce. Aikin da za ka yi wanda zai yarda da Allah shine abin kallon ka, shine abin izinantarka. Aikin da za ka yi yarda da Allah shine abin da za ka kalla. Ita kuma yardar Allah wahala ne da ita, wahala ne da ita. In dai kana neman yardar Allah, to wallahi sai ka shirya, ba ta samuwa haka. Shi ya sanya bawa saurayi matashi ya tashi cikin bin Allah, yana matashi har ya tsufa, bai daina zuwa makaranta ba, bai daina ayyukan alkhairi ba, bai daina neman ilimi ba, bai daina sada zumunci ba, dukkan nau'ikan alkhairi ka ganshi da kagan shi kaga mutumin Allah tun daga ƙuruciyarsa har girmansa. To yana daga cikin wanda Allah yake ba su inuwa al'arshi a ranar alkiyama. Allah ka ba mu.
آمين. ورجل قلبه معلق.
Mutum na uku wanda zuciyarsa ta rataye ga masallaci, ana idar da sallar azhar jira yake la'asar ce, ana la'asar tunaninsa yaushe za a je magarba. Ba fa wanda Allah Allah yake ana yin sallah ya kaɗe rigarsa ya fita, ayi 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 sallah kafin lokacin sallah ana azalzala ana gaggawa. A'a, saboda yana da abin da ya fita. A shi wannan so ike yi ma lokacin sallar yayi sai ya tashi. To rajulun, mutumin da zuciyarsa tara ɗamfara da masallaci, to yana da kai wanda Allah yake ba su inuwa al'arshi.
ورجلان تحابا في الله.
Sai mutum biyu ijtama'a alaihi, aboki da aboki da suka so junansu dan Allah, amini da amini da suka zauna da juna dan Allah. To waɗannan mutanen Allah tabaraka wa ta'ala yana ganin girman abin da suka yi. Soyayya dan Allah ta fi komai wahala. So mun wa sharrun nas man iza qabaltahu yushri. Da yawa cikin mutane, da yawa mutumin da zai yage maka baki kuna tare da shi, amma a zuciyarsa makiyinka ne.
Ko shi ya fi yawa a cikin rayuwa. Kana zaune da shi a matsayin masoyi, ka ba shi duk wilayarka, amma kuma shi makiyinka ne, ba zai kuma taɓa nuna maka ba. To shine sharrul aduwi. Duk abin da za ka yi naka da shi kake, amma ba ƙauna ka yake ba. To masoyi kuma na Allah, to wannan wahalar samuwa gare shi. Shine hadisin Muslim wanda wani ya taho zai je wajen wani bawan Allah, ko mala'ika ya tare shi a hanya. Ci kai ina za ka je? Ce a zan je wajen wani ɗan uwana. Ya ce jini kuka haɗa? Ya ce babu jini. Me alaƙa ku? Ce dan Allah muke son juna, zan je in ziyarce shi. Ba wani abu da ya ɗauka? Ce babu. Sai ce to ni mala'ika ne, Allah ya aiko ni in gaya maka ya yarda da abin da ka je nema nasa, kuma da kai da shi duk ya ba ku aljanna, saboda yadda ku da abin da kuka je nema a gurin Allah. To soyayya dan Allah wahala ne da ita. Kana son sa kamar yadda kake son kanka. Idan da sai na Umar ya kai ƙara wajen sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta cewa sai da Abubakar yana me, yana dan ɗauke masa kai in ya gan shi. Sai ka kira Abubakar, Abubakar ya haka? Sai ce i ya Rasulullahi, an ce wanda ya fare wa ɗan uwansa sallama ya fi shi ɗaukaka a gurin Allah. Ya ce to shi yasa nake kau da kai don Umar ya fare min sallama, shi ya samu wannan gabata. Dan sai na Umar ya rungo sai na Abubakar. Sai ni ina kallon wani abu ne, ashe kai daraja kake kalle mu ma. Yasa wanda ya fi ku, wanda ya fi ku ya furga yi muku sallama, sai Abubakar yake janyewa dan Umar ya hau. To wanda kake ƙauna dan Allah zaka tura shi a cikin aikin Allah.
اجتمع عليه وتفرق عليه.
Sun haɗu dan Allah kuma sun rabu dan Allah. To wannan suna ga cikin wanda Allah yake ba su inuwa al'arshi a filin alkiyama.
ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال.
Sai mutum na uku da mace kyakkyawa mai daraja mai matsayi ta gayyace shi, ita a kan kanta take nema ya ɓanna da ita. Faƙala, sai mutumin ya ce ni wallahi ina tsoron Allah, ba zan iya aikata wannan alfashan ba, ba zan iya ba.
ورجل تصدق بصدقة.
To wanda duk aka buɗe masa wannan ƙofar ta fajirci, ya ji tsoron Allah ya kulle, manzo Allah ya ce Allah zai ba shi inuwa al'arshi a ranar alkiyama. Abu ne mai wahala matashi ya ga tsaraici, ya ga dama ta zo kuma ya tsallake, to sai wanda Allah ya bawa. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, sai kuma mutumin da yayi sadaka
فأخفاها.
Ya ɓoye, ba ya zo ya buɗa yana nuna wa mutane su ga abin da ya ba, a'a yayi ne dan Allah.
حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه.
Har da ya bayar da dama, hagu ma bata san ya ba da ba. Mutumin da yake yi dan Allah kenan. Kai da ya bawa ma wata kila baka san shi ya baka ba. Irin yadda da ake yi, kawai sai dai ka buɗe da asuba za ka masallaci ka ga buhun shinkafa a ƙofar gidanka, ka ga taliya an ajiye ma a ƙofar gida, kana buɗe dai ka shiga ciki da ita kawai. Baka san waye baka ba, sai dai ka shiga da ita ka zo masallaci ko ka haɗa sahu da shi, wata kuma ka tattaka masa ƙafa, shi ya kai maka. Suna yi dan Allah. To irin wannan mutanen da suke wannan ɗabi'ar, Allah subhanahu wata'ala yana sa su a cikin inuwa al'arshi. Ka ciyar ka ba da dan Allah. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum. Ba na yi dan ka faɗa ba, na yi dan ka yi bani ba, ba na yi a'a, na yi ne dan Allah. Wa rajulun zakara Allah khaliyan,
ففاضت عيناه.
Sai mutum na bakwai wanda ya ambaci Allah, ya kira sunan Allah, ya tuna Allah a ɗaki don tsoron Allah da soyayyar Allah, hawaye ya zubo a fuskarsa. Jin tsoron Allah ya sa shi kuka, san Allah ya sanya shi kuka. Fafadat ainahu, shine idansa ta kwararar da hawaye. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. To wanda duk yake irin wannan yana cikin waɗanda Allah yake ba su inuwa al'arshi a ranar alkiyama. To Imam Nawawi har sai da ya ƙara wasu guda bakwai, dan daga ciki da yake cewa tajir sidikin fil maqali wa fi'lihi, dan kasuwa na ƙwarai, dan kasuwa na ƙwarai shi ma yana daga cikin wanda Allah tabaraka ta'ala Yake saukarwa da ni'imarsa a ranar alkiyama, yake bashi aljanna. In zai siya mai sauƙi, in zai siyar mai sauƙi. To duka waɗannan suna daga cikin wanda Allah tabaraka ta'ala yake ba su aljanna a ranar alkiyama. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu, domin Allah ya sanya ka a cikin inuwarsa, ai ya nufaci ya baka aljanna. In ya baka a inuwarsa, to ya buƙaci ya baka aljanna. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka, Allah ya ba mu aljannarsa, Allah ya ba mu aljannarsa, Allah ya ba mu aljannarsa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.